Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. Cibiyar shehunan malamai da suka yi fice a fannin al'adu da rayuwar bil'adama da ake kira Academy of Letters ta karrama ɗaya daga cikin fitattun marubutan Najeriya, Dr. Bukar Usman, saboda gudunmawar da ya bayar wajen rubutun da yake yi domin ci gaban al'umma da ta sanya shi a cikin 'ya'yanta. Bayan bikin da ya gabata a jami'ar Lagos, Dr. Usman ya ziyarci ofishinmu inda za mu tattauna da shi akan wannan karramawar da aka masa. Dr. barka da zuwa.
To Malam Bashir, na gode.
To da farko, me za ka ce dangane da wannan karramawar da wannan cibiya mai matuƙar muhimmanci ta maka?
Kamar yadda na ce masu jiya bayan da suka karrama ni, na ce ina godiya ƙwarai da gaske da mutunta ni da suka yi. Kuma na ce a halin yanzu a duniya lallai mutane ko da sun ce ina rubutu, amma na ce kowane al'umma akwai jinin rubutu a cikinsa. Na ce kaman hamada ne, ana ce babu itatuwa babu, amma in ka sa wani iri ka dasa, ka sa ruwa, iri zai tsira. Saboda haka kowane al'umma yana da shi. Kuma in ka duba wasu shahararrun marubuta a Najeriya, ba wajen fasaha kawai ko kuma wanda suke sha'anin al'umma wato arts kawai suke rubutu ba. Don na ce Allah ya halicci mutane da hikima na rubutu. Kuma bayan can suka ce akwai wasu abubuwa da nake yi wanda yake taimakan al'umma. Na ce eh, haka yayi. Kuma cikin duniya ka yi abin kirki wanda mutane za su yaba. Don ban je na roƙi kowa ba. Su suka kira ni suka ce gashi ni da wani mutum ɗaya, Dr. Wale Okediran, shi ne secretary na General a Accra na masu rubutu. So na yi musu godiya cewa ni ina godiya da wannan karramawa da suka yi mani.
Na'am. To ko sun bayyana maka dalilin da ya sa suka zaƙulo ka a cikin tarin mutanen da ke Najeriya domin karrama wannan karramawa?
Sun rubuto mini cewa gashi gashi kana taimakon al'umma, kana rubutu, saboda haka ka yi fice, muke son mu karrama ka. Kai da wani ɗan Najeriya shi ma, banda waɗanda mambobin wannan ƙungiya da yawa wanda sababbi an karrama su, a cikin wanda suka ba mu wanda suke ce honorary fellows, mu biyu ne kawai. So ban na yi musu godiya kawai.
Wannan ya nuna cewa sanda suka yi bincike a kanka suka tantance irin gudunmawar da kake bayarwa da rubuce-rubucen da kake yi kafin aka ɗauko ka.
Su kuma suka sani. Na ce musu jiya kamar yadda na ce ka ana ce raƙumi ya shige idon menene kenan, allura ko? The camel pass through the needle's eye. Wajen screening na mutane wanda suke zaɓa, it was very stringent. Na ce ba kafin ma ka zama Farfesa sai ka kai shekara 10. Banda can ko ka cika shekara 10 ba kawai za su miƙa maka ba, sai sun yi bincike sosai.
Sun tantance.
Sun tantance. Haka namu guda biyu ɗin ma haka suka yi.
Gaskiya ne. To kamar Yaya kake jin wannan? Wannan dai ba shine na farko ba da aka karrama ka. Ka samu karramawa daban-daban a matakai daban-daban waɗanda mun ce za mu lissafa su muna iya kwashe ɗaukacin lokacin da muke da shi a wannan shiri. Kamar ita wannan da aka maka nan, ya za ta ƙarfafa ka akan wannan ayyuka da kake yi?
Ta ƙarfafawa, kamun mu zo wannan studio mun yi ɗan zance kaɗan ko? Kuma na gaya maka cewa kwanakin baya ko shekaru da suka shige, darajar da aka bani na ƙasa da na hikima a cikin rubutu, na ce wani lokaci na dakata, na ce ya isa. Abun ba abun ado ba ne.
Sun yawa.
Sun yawa. Kusa fiye da 23 a lokacin. So wasu sun zo su ce suna so su karrama ni, ce da Allah a yi mini afuwa. To amma abokan zama yau da kullum sai su ce kai, wannan abun da suke maka fa ba kai kawai suke maka ba. Saboda haka ka dakata ka ce ba za ka karɓa ba. Shine na ji shawarar mutane, na ce to a gaskiya shine na saka nan na sami wannan suka bani. Ba ni na roƙa ba, su suka samu suka ce gashi za mu. So na ce wa mutane wanda can baya suka zo suna so su karrama ni, na ƙi, na ce da Allah su yafe mini, na yi kuskure. Amma yanzu haka duk in ya zo abin da Ubangiji ya nufa zan karɓa. Kuma karramawa da suke yana ba ni ƙaimi na ci gaba. In kana abu, in mutane ba sa yabawa, ai ba za ka ci gaba ba.
Sosai.
Ko?
Haka ne.
To amma in kana yin wani abu yau ana maka tafi, to ai sai ka ƙara.
Sosai.
Ko?
Haka ne.
Mu dai a yanzu haka ƙarshen wannan shekara na sami shekarar 20, zan sami shekarar 82 a duniya. Kuma gashi ina lafiya. Ubangiji ya ba ni daman taimako. Duk littattafan da nake bugawa ba na saida. Ba na saida. In na ce in Ubangiji ya buɗe mini hanya, in ba na kasa ba, zan ƙara rubutu. Kuma na wani ɗan jarida ya tambaye ni ya ce, yanzu ka daina buga takardu? Na ce a'a. Kamun wannan shekara ta shige ko kuma a sabon shekara na gaba, akwai wasu littattafai na wanda za su fito. Lokacin da na cika shekara 80, na ce bari shekara 80 a duniya, ai ya kamata ka rubuta wani abu.
Gaskiya ne.
So shine na tsaya na ƙaga wasu abubuwa. In Allah ya yarda littafin zai fito. Na dubi baya, na dubi, na ce kuma bari in dubi gaba.
Gaskiya ne.
Batun sha'anin duniya da na Najeriya duka na duba, na ba da ra'ayina a wannan takarda.
Wanda zai fito sabo.
Zai fito sabo.
Yauwa.
Banda haka akwai wani takarda wani ya ce kai, ka ba da tarihin aikinka na gwamnati, ka ba da tarihin aikinka na rubutu-rubutu. Ina na tarihinka na tatsuniyoyi? Na ce ai na rubuta wasu takardu a kan tatsuniya. Me yasa kuma zan ƙara? Na ce a'a, ka je ka yi mana rubutu. Dole daga tushe har zuwa yau. Shine shi kuma in Allah ya yarda za a buga littafi.
Shi ma yana hanya ke.
Yana kan hanya.
To masu sauraro za su so su ji wasu daga cikin littattafan da ka rubuta.
Littattafai kusan 40 fa.
Na.
So ya zan iya lissafawa wannan?
Wasu muka ce wasu.
Wasu shine na ce maka na yi rubutu na batun aikina na gwamnati. Shi ma yana cikin dalilan da na sa ina rubutu. Na ce kai, na yi aikin gwamnati fiye da shekara 30. Ya kamata duk inda mutum ya yi aiki, har da kuma masu jarida, A nan kana aiki ka ka cika shekara 30 ka ce kawai bayan ka gama sai ka je ka zauna. A'a, na ce bari ina ta rubutu a cikin file. Yanzu na shigo duniya, bari in yi abun da mutane za su karanta menene abin da na yi a gwamnati. Na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ni nake rubutu. Kuma wajen tatsuniyoyi na ce na gani lokacin da muke yara, iyayenmu sun je gona sun dawo da yamma, ba wani abu, ba talabishin, ba rediyo, ko?
Haka. A wancan lokacin.
Menene? Sai tatsuniya.
Haka ne.
A farin wata.
Haka ne.
To yau ina muke? Wasu tsofaffi ma waɗanda ke wannan abun tatsuniya mutuwa suke.
Haka.
Shi ya sa na ce a'a, rubutu wasu takardu ma wanda Abubakar Imam, wani marubuci a Arewa shahararre, a lokacin da muke karatu, ka yi ta karatu ka ƙara karatu, a yau kana nema ba ka samu.
Haka ne.
Sai dai Tom and Jerry ka duba akan talabijin. Na ce a'a, ya isa. Bari yi ƙoƙarin tattara tatsuniyoyi namu kamun mutanen da suke da ƙwaƙwalwarsu su mutu. Yanzu na tattara wajen fiye da 4,000 haɗe da duk ɓangarorin Najeriya.
Na'am.
Kuma muna kai har yanzu ba mu dakata ba.
Gaskiya ne.
Ina fata watakila a library na kuma kuna da takarduna wanda na buga.
Haka ne. To wai shi wannan rayuwa taka ta rubuce-rubuce gado ne ko kuma taka haye ne?
Babu gado. Iyayena ba su karatu ba. Lokacin da na tashi daga Biu a ƙasar Borno, na yi makaranta a Maiduguri. Da na zo nan King's College a nan Lagos, ba su san sunan makarantar Borno ba. Ba sa tambaya ina report naka, ina menene na makaranta, babu. Amma in na tashi tafiya makaranta za su bani ɗan guzurin abin da za su bani. Kuma wajen karatu iyayena ba su biya ko kobo ba. Duk gwamnati na ene na hukumar Biu da na Borno da na Arewa gaba ɗaya da na Jamhuriyar Najeriya duk suka biya mini. Har ma pocket money mene da abin aljihu za su bani, na keɓe wasu a gefe. Na je na yi wani gini a gidanmu ciki da falo, har yanzu yana nan tsaye.
Masha.
A kuɗin da suke bani na gwamnati.
Na'am.
Lokacin da ina jami'ar Ahmadu Bello University, na keɓe wasu kan kuɗi, na je na gina ciki da falo a Biu. Har yau inda mutane suka je gidanmu na gargajiya za su gani wannan gini na tsaye har yanzu.
Daga kuɗin da ake baka na karatu.
Ake bani na wannan na tallafi na pocket money.
Na'am.
Wannan ya nuna mana darajar kuɗinmu na da.
Gaskiya ne. To masu sauraro, har yanzu kuna tare da sashen Hausa na Radio France International, inda muke tattaunawa da bakon namu Dr. Bukar Usman, tsohon babban sakatare a fadar shugaban ƙasar Najeriya, wanda ya kwashe shekaru sama da 30 yana aiki kafin ya ritaya, kuma shahararren marubuci wanda aka karrama shi a nan birnin Lagos. To, Dr. Usman, zamani ya kawo mu lokacin da ake cewa mutane ko kuma matasa ba sa karance-karance kamar na da, yadda za ka ga ɗalibi ko matasa baya ga musamman ma a wannan zamani, wannan wayoyi da intanet da sauransu, irin karatun littattafai da kuka yi a da. Me ya kawo haka?
Zamani ya canju. Amma wani ɗan jarida ya tambaye ni wasu shekarun da suka shige, na ce ba wani abun cewa don canjin zamani mutane ba za su yi karatu ba, a'a. In ka duba yanzu ba ana gasan ƙwallo wasu abubuwa a Olympic a ƙasar Faransa yau ba?
Haka ne.
Ka duba studio ko stadium yadda mutane suke cika?
Sosai.
Suna da talabishin a gidajensu, me yasa suke zuwa? Haka wajen karatu. Ko da shike mutum yana da handset nashi yana karanta da su, amma.
Ba zai ce wani lokaci zai zo wanda mutum ba zai ɗauki takarda ya ce zai karanta ba, babu. A haka za mu yi ta tafiya. Ga canjin zamani, yadda mutane za su je su sami wani abin da wajen hikima kuma, amma rubutu har yanzu dai mutane za su riƙe takarda su karanta. Shine na gwada kamar yadda mutane a Europe ko kuma suna da television a gidansu, ba su tsaya su ce suna kallo a kan television, suna stadium nasu na cika har yau.
Haka ne.
60,000, 60,000 da wani 80. Me yasa muke nan suke zuwa? So haka za mu yi tafiya.
Na'am. To Dokta, Najeriya ta samu kanta a cikin wani yanayi na ɗimbin yaran da ba sa zuwa makaranta, musamman a yankin arewa da muka fito. Alƙaluma sun ce daga cikin yara kusan miliyan 18 da ba sa zuwa makaranta, sama da miliyan 14 na arewacin Najeriya. Me za ka ce akan wannan?
Wannan gaskiya ne. Yanzu kana tafiya a layi a cikin garuruwa na arewa da yawa, za ka gani yara suna riƙe da koko suna ta bara. Kuma ina gani cewa duniya a yanzu sai dai karatu, kar a bar karatun allo, amma ya kamata a haɗa karatun allo da karatu na ilimin zamani. Kuma ina fata gwamnatoci, hukumomin arewa za su tsaya daka tsaye su sha kan wannan abubuwa wajen karatu, wajen amfanin gona. Muna da ƙasa babba amma ba ka ganin abubuwa, mutane suna noma kamar yadda za ka gani a ƙasashen waje. Na ce a yau ina shekara 80 da wani abu, amma in na tashi daga Maiduguri zuwa Abuja a kan hanya ba wani gonan wani wanda zan ce, "A ka ga wannan gonan mutumin nan abin kallo ne, a zo a gani." Babu, daji yawanci. To yaya mutane yanzu da mutanen Najeriya miliyan 20, yau ana ce miliyan 200 da wani abu. A yanzu haka har yanzu da fartanya kawai za mu ce da mutane? Ba zai yiwu ba. Dole a kawo kayan zamani wanda zai sa mu ce da mutanenmu. Har yau akwai abin kunya ne a ce har yanzu yau muna da ƙasa babba amma babu amfanin gona. Mun ƙyale. Ya kamata mu tashi tsaye. Gwamnatin arewa, akwai abubuwa guda uku wanda mutum zai so a ce sun tsaya: wajen noma, wajen samun ilimin zamani da tsaron ƙasa. Yadda hankalin mutane za su kwanta su je gona su dawo, ba abin da zai dame su. A yau wajen tashin hankali ana damuwa ƙwarai da cewa manoma ba wa kawai rashin kayan aiki ba, suna da kayan aiki ma su je gona ɗin akwai wahala saboda tsaro. Su ya kamata mutane, gwamnatocin arewa su tashi tsaye cewa abubuwa waɗannan guda uku, wajen karatun ilimin zamani da na wajen noma da tsare hakkin mutane wajen su sami fili a kwanciyar rai su je su yi aikinsu na gona su dawo. Don kuɗin farashin kayan abinci da suke ƙaruwa saboda mutane manoma ba sa samun dama su je su yi gonansu ko da da hannu da abin da ake ce da shi fartanya ɗin ma, banda na mashin.
Ba shakka.
Shi ne muke ciki.
To ita wannan matsala ta rashin zuwa yaran nan makaranta, matsalar daga gwamnati ne ko kuma daga iyaye ne?
To, ba wajen iyaye ba. Lokacin na tafi makaranta, iyaye ne ba su ba da izini su ce gashi ka je ba. Ina aiki, ina wasa a layi, sai dogari ɗan sarki ya kama hannuna burbur ya kai ni gaban sarki. Muna ni da wani aboki na ɗaya. Muna sangaya ne a lokacin ma, sai suka ce suka kai ku zo. Muka je muka durƙusa a gaban sarki ya ce, "Kai, ku je makaranta."
A kai tsaye ya tura mu makaranta. Daga can, ina magana ne a shekara 1951. To ba batun iyaye ba ne su ce ba su, in dai gwamnati ta tsaya, mutane za su je su yi aiki. Ka yi gina makarantu. Yanzu ya wasu wuraren ma babu gini ɗin. Ko a ƙarƙashin itace mutane iya suna yi karatu, amma babu gini ɗin. Amma dai ana so kuma a sami kwanciyar hankali yadda yara za su tafi makaranta su dawo ba wani abu. Ba batun iyaye ba. Iyaye na ce ba su yi karatu ba. Ba su san ma inda nake zuwa ba. Ni dai in je makaranta in dawo. Su ba ni gwargwadon abin da za su ba ni. Na tashi daga Maiduguri zuwa Lagos. Wannan na maganan shekara 1964. Akwati na ya faɗi a kan hanya. Na zo nan, baturen makaranta ya bani akwatin shi. Daga Maiduguri zuwa Lagos babu kwalta. Muna gargada gargada, akwati na ma ya faɗi. Da certificate ɗina duka har yau ban samu ba. So ba batun haka ba ne. Ba batun iyaye ba. Gwamnati tana da haƙƙi ta gina gidaje, amin makarantu, mutane su je, kuma su ba su waɗanda iyaye ba sa iya, ba su da halin biya, ya kamata a sami kuɗi a ba su. Na ce daga primary har zuwa university iyaye na ba su biya ko kobo ba. Na yi shekara. 1951, 1951 har zuwa 1969 da na gama jami'a a Ahmadu Bello University. Haka duniya take.
To a ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga masu sauraronmu, musamman masu karance-karancen littattafan da ka wallafa?
To, ni da na rubutu da an ce kamar Mamman Shata ya ce masu sai da wasu ka kasa yau ba a saya ba, ka kasa gobe ba a saya ba, ai za ka daina. To amma ko da shike na ce ba na sai da takarduna, na ga har yau da kullum takarduna mutane suna ce, "Don Allah ka ba ni kaza, ka don Allah kaza." Ba a ƙasan nan kawai ba, a ƙasashen waje takarduna sun tafi ko ita. To abin da nake godiya kenan cewa ashe burina na rubutu saboda mutane su ga abubuwan da na yi a gwamnati da kuma kar tatsuniyoyi su ɓace, har yanzu ana yabawa, shine abin da yake ƙarfafa mini gwiwa. Na ce ku duk inda ina da lafiya na, Ubangiji ya bani lafiya na kuma ya bani hanyar daman in buga, zan ƙara karatu, sai dai ƙwaƙwalwa na ya kasa. Amma in Ubangiji ya bani lafiya kuma ya bani hanyar da zan buga in biya, zan gama littattafai na har kulla yaumin abin da Allah ya yi. Kuma ina fata wasu ma za su bi bayana su yi haka.
Dr. Bukar Usman, mun gode sosai da wannan ziyara da ka kawo mana muka tattauna da kai.
Ni ma ina godiya, Malam Bashir, kuma ina so in miƙa ta'aziyya na ga babban abokin aikinku da kuma abokin aikina, Malam Hamisu Salisu, wanda ya rasu. Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa, kuma Allah ya huce wa iyayensa da yaransa da matansa da ya bari a baya. Mun aika Malam Ado Gidan Dabino zuwa Yamai don ya isar da ta'aziyya na, ina fata kuma ya rahoto cewa lalle ya gansu.
Haka ne.
To haka ina farin ciki ƙwarai da gaske. So zan nanata cewa don Allah, Allah ya ba shi afuwa.
Amin, amin.
Kuma wanda daga baya kuna nan sai a ci gaba da aikin da yake yi. Ina godiya.
To mun gode sosai.
Sannan Malam Bashir, na gode.
Na'am. To.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin babban bakon namu Dr. Bukar Usman, marubuci kuma tsohon babban sakatare a fadar shugaban Najeriya, da injiniyanmu Mustapha Adebisi, da sashen Hausa na gidan Radio France International, sai kuma Karibullah Abdulhamid na Madobi. Bashir Ibrahim Idris ke cewa ku huta lafiya.